Lokacin da aka yi magana cikin jahilci ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, a satin nan gaba ɗaya masu bibiyan social media sun san abin da yake ta faruwa dangane da tattaunawa tsakanin Dr. Shatima Sheikh Abubakar Al-Miskin da kuma ɗan uwanmu abokin da'awa Malam Musa Yusuf, wanda aka fi sani da Asadus Sunna Kaduna. Hakika Dr. Shatima Sheikh Abubakar Al-Miskin, wanda shi ma ɗaya ne daga cikinmu masu gwagwarmayan da'awa a bisa nahajin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ahlus sunna wal jama'a, asha'ira, malikiya, sufanci, ya yi magana saboda wasu tambaya da aka yi masa ardinta dangane da Malam Musa Yusuf Asadus Sunna. Sheikh Dr. Shatima hakika ya yi sanarwar cewa yana buƙatar a nemo masa Asadus Sunna ya zo su tattauna. To amma bayan ya faɗi haka, ta Bahaushe idan maye ya manta mai ɗa bai manta ba. Mu muna da wani tsohon alkawari tsakaninmu da ɗan uwa Malam Musa Yusuf Asadus Sunna cikin girmamawa, shi ya san alkawarin, masu bibiyar mu sun san alkawarin, shi ne na muƙabala tsakaninmu da shi ni Munir, wadda wannan muƙabala mun yi da shi cewa za mu yi zama so 20. Wato ta inda na gane za mu zauna so 20 shine ya ce yana da tambayoyi guda 10 da yake so, ko tuhumce-tuhumce guda 10 da yake yi mana, yana so mu kare da Alƙur'ani da sunnar manzan Allah. Ni na amshi gayyatar, na ce to amma dai ni ma zan yi masa tambayoyi guda 10. Ya zo da tuhuma ta farko akan ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a farke, sai na amsa, sai na ga wannan ganin tuhuman nan ta farko mun yi zama guda cikakke awa 3 har da wani abu. Saboda haka kenan sai na fahimci idan zai cika zaman shi tambayoyin shi ko tuhumomin shi guda 9, sai an yi zama 10 akan tuhumomin shi kawai. Sai na fahimci kenan nima idan zan yi masa tuhuma duk ɗaya za mu yi zama ɗaya kenan. Don haka nima zai amsa tuhumomina da nake musu guda 10. In ka haɗa tambayoyina 10 kowace tambaya zama ɗaya, da tambayoyin shi 10 kowace tambaya zama ɗaya, zama 20. Da muka yi wannan aka yi zama ɗaya sai ya gudu, ko da yake bai kamata in faɗi kalman gudu ba cikin girmamawa in ce sai ya dakatar da zaman haka. To amma bai sani ba, alkawari ne muka yi, kuma cika alkawari alama ce ta mu'umini Kenan saba alkawari amana ce ta munafiki, ko kuma in ce saba alkawari amana ce ta munafiki. A mafhumul mukhalafa sai mu fahimci kenan cika alkawari amana ce ta mu'mini. Wannan ta sanya muka dakatar da Dr. Shatima cewa ba zai taɓa yiwuwa ba. Ga misalin yadda abun yake. Ni Munir ina bin Malam Musa bashi. Zan yi wannan misalin dan kowa ya gane. Ni Munir ina bin Malam Musa bashi. Ƙila a lokacin da ya ci bashi na bayi da kuɗi, ko yana da kuɗi amma ba su iso zuwa hannun shi ba, misali nake yi. Don haka yanzu Malam Musa ya samu kuɗi, me ya kamata Malam Musa ya yi? Maimakon ya je ya ba wani ramce, ni ya kamata ya fara biya bashi. Don haka lokacin da yake maganan a shi Sheikh Shatima yake magana a nemo masa Malam Musa, muka nuna wa Sheikh Shatima ba buƙatan ka zo, a bar shi ya biya bashin mutukunna, musamman ni da muke wannan alkawari. Wannan ta sanya a muke ta fama har yanzu. To wannan ɗan takaitaccen saƙon guda biyu ne. Na farko, mu tara gobe idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe Litinin. Ina zato ƙila wajejen da ƙarfe 10 dai kafin azahar a wannan tsakanin. Zan kawo mana cikakken in tunatar da mu cikakken abin da ya faru tun farkon muƙabalar mu da Malam Musa Asadus Sunnah, da shirye-shiryen da aka riƙa yi, da bayanan da ya yi da wanda na yi na ƙoƙarin yin wannan muƙabalar. Saboda yanzu da yawa daga cikin jama'a sun manta. Da yawa daga cikin jama'a sun manta. Wannan mantuwar ta sanya yanzu ake ta qalbul haqa'iq, ake ta canja haƙiƙoƙi, ana jujjuya haƙiƙoƙi daga yadda suke. To wannan ta sanya dole akwai buƙatar mu zo mu tunatar da mutane abin nan da suka sani amma suka manta, wato menene tarihin faruwar muƙabalar mu da Musa Yusuf Asadus Sunnah. Dan haka idan Allah ya kai mu gobe, zan dawo da wannan magana in ɗauko ƙissar da tarihin da bayani mufassalan akan ya aka faro har aka zo zaman farko, daga nan aka makale, yaya abun yake. Saboda abu guda biyu, saboda waɗanda suka tsinci dagar daga ƙarshe ba su san farko ba, su san meye farko. Maganan da Musa Yusuf yake ta yi na cika bakin cewa mu mun yi masa kankanta da kaza da kaza, a koma baya a ji haka ne farko ya yadda cewa mun yi masa kankantan ne ko ya aka yi. Abu na biyu, waɗanda sun sani amma sun manta, ko kuma a'a an yi amfani da farfaganda an cire musu haƙiƙar yadda abun yake, an ba su shi a baibai. To waɗannan dalilai ya sanya zan yi wannan halka gobe idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu, wanda za a ji, za a gani, za a tuna abin da aka manta a baya na abubuwan da suka faru. Sanarwa ta biyu muhimmiya shine al'ummar musulmi yau da gobe ta sanya abubuwa sun yi nisa. Kuma tun a lokacin da muke gabatar da shirin Tukwici, akwai 'yan uwa da yawa a lokacin da suka riƙa roƙon mu samar da wani platform na YouTube channel wanda za a riƙa taskance wannan tukwici ɗin a wannan channel ɗin na YouTube, saboda abu a Facebook yana yin nisa, idan aka daɗe baya samuwa da daɗin rai. Don haka yanzu tukwicinmu da muka yi ya yi nisa a Facebook da yawa, in 'yan uwa suna son su sani ko su gan shi ba za su gan shi ba. A wancan lokacin ne aka yi ta ba mu shawarar mu sanya, murka sanyawa a YouTube, saboda shi zai taskance shi tsawon lokaci. YouTube da an danna an yi sacin zai dawo series ɗin shi baki ɗaya daga na ɗaya zuwa har na ƙarshe. To a lokacin ba mu yi ba. Abu na biyu, akwai mutane da yawa waɗanda ba sa ma yin Facebook, musamman manyan mutane, suna sha'awan suna mutaba'a amma ba sa yin Facebook. Don haka da an riƙa taskance shi a YouTube a tsare, wala Allah da ya yi amfani. Yanzu da ya dawo baya an sake bibiya, an ga me ya faru a baya, dagar da aka yi, shin ya rage shubuha ɗaya tak da 'yan izala suke da ita dangane ɗariƙar Tijjaniya wanda ba a ba su ansa ba? Don duka an yi wannan ƙoƙarin wallahi. To amma alhamdulillahi rabbil alamin, duk da a baya ba mu yi ƙoƙarin hakan ba, to bai gudu ba, domin muna da halakat ɗin gabaki ɗaya na shi Tukuici tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. Don haka yanzu, saboda mun ga amfanin kuskuren da muka yi a baya na rashin sanyawa a YouTube, to yanzu akwai channel na YouTube da muka buɗe wanda za a dawo a ɗauko wannan tukwicin tun daga na farko har zuwa na ƙarshe, ana sanyawa a hankali a hankali a hankali. Don haka waɗanda suke ta kiraye-kirayen cewa a taskance shi a YouTube, za kuma mu sanya masa wani title wanda duk lokacin da ka danna ka rubuta wannan title ɗin a sacin, kawai wannan YouTube ɗin, wannan halakat ɗin namu na Tukuici su za su fito. So za mu tsara wani title tsayayye wanda za a sa wanda zai tafiyar da abun a haka. Don haka za mu sa link na YouTube ɗin wanda za a bi a yi subscribing a shiga ga dukkan wanda yake da bukatan waɗannan karatuttukan namu na Tukuici, saboda gaskiya lokaci yayi da za mu dawo da wannan karatuttukan, ƙila za su rage rashin kunyan da ake ta yi da cika bakin da ake ta yi. So lokaci yayi lallai da za mu sake dawowa da waɗannan halakat insha Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka yanzu da zarar na sauka ko akan wannan karatun ma adiba za a ga a link ɗin da za a bi a yi subscribing na wannan YouTube channel ɗin, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu dawo da waɗannan karatuttukan na Tukuici, kilan ma da sauran karatuttukan mu da muke gabatarwa, karatuttuka na littattafai wanda aka saba da sauran muhadarorin mu na Maulidi, duk za a riƙa uploading akan wannan YouTube channel ɗin. Ina zaton sunan YouTube channel ɗin As-Sunnatun Nabawiyya, As-Sunnatun Nabawiyya ko a Mu'assasatu Sunnatun Nabawiyya, Mu'assasatu Sunnatin Nabawiyya. Amma dai za a sa link ɗin yanzu, sai duk waɗanda suke buƙata sai a bi a gani insha Allah tabaraka wa ta'ala. Gobe kuma idan Allah ya kai mu, za mu sanya, ma'ana zan yi halka guda, kila za ta iya kai awa ɗaya, awa ɗaya da rabi ko fiye da haka, ya danganta, saboda akwai bayanai da yawa waɗanda za mu dawo da tarihin abin da ya faru tun farkon zamanmu da Musa Yusuf. Wannan shi yake tabbatar da cewa lallai muna da haƙƙin mu hana Musa Yusuf ya je ya yi muƙabala da kowa a cikin malaman ɗariƙa, abokan gwagwarmaya na da'awa, har sai ya zo ya biya wannan bashin. Sai ya zo ya biya wannan bashin. In yana so ya je ya yi muƙabala da Dr. Shatima Sheikh Al-Miskin, to ƙofar shi a buɗe take ya biya wannan bashin. Idan ma yana ganin zama 20 ya yi mar yawa, to za mu rage mu yi zama 10, shi ya yi tuhuma 5, in masa tuhuma 5, sai mu bari haka nan. Don haka idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe, kamar yadda nake faɗa, akan wancan YouTube channel ɗin namu na As-Sunnatu Mu'assasatu Sunnatin Nabawiyya da kuma page ɗinmu, insha Allah duka za a ga abin da za mu yi magana akai in Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda, wanda duka dai wannan zai zama tuna baya ne saboda al'umma sun manta, don haka zai zama an ƙara tunatar da su akan abin da suka manta ɗin. A gurguje ina ga a nan zan tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.